نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwar mu da ku a wannan yammaci na Asabar, 7 kenan ga watan Zulhijja, shekara ta 1442 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 17 ga watan 7 shekara na 2021 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a ta Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, domin gabatar da gagarumin muhadara ko nadwa a larabce wanda aka masa take da kare martaban manzon Allah. Kamar yadda yan uwa suke gani, waɗannan manyan malamai da suke gabanmu, tun daga wanda zai jagoranci zaman, Dr. Ibrahim Umar Adam Disina, zuwa ga shi Dr. Umar, Dr.
Rabi'u Umar.
Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, da kuma shi Malam Kabir Bashir Abdulhamid, waɗanda suka zo da garin Kano, da kuma sauran 'yan uwa da suke tare da su, su Dr. Kazaure da sauran 'yan uwa, Dr. Umar Dokaji, duka muna tare da su a wannan wuri. Muna musu barka da zuwa, kuma insha Allah za mu kira babban limamin masallacin wannan masallacin Juma'a na Gwallaga, Imam Ibrahim Idris, ya zo ya marabci waɗannan baƙi kafin sai a fara.
Za mu fara. Abubuwan kan sai dai a hankali. In ka fara magana zan ɗan manna maka. Saboda nasu su ma ya ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gaisuwa ta Islama, madadin ni kaina da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Bauchi Local Government, ta Bauchi State, sauran 'yan uwa musulmai Ahlus Sunna, da sauran 'yan uwa musulmai na garin Bauchi gaba ɗaya, muna gabatar da marabanmu ga waɗannan malamai namu, matasa mayaƙa, waɗanda suka yi mana jihadi, wanda dole mu gode musu, mu sa musu albarka. Allah ya ƙara musu albarka. A wannan muƙabala da aka gabatar a Kano, waɗannan mutane biyu da aka gabatar, Dr. Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo da kuma Dr. Kabir Bashir ko? To, sun kare sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan sun fito da wato asalin masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya. Don haka abin mu jinjina musu ne, kuma mu ƙara gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu matasa irin waɗannan waɗanda suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suke biye da shi da karanta shi da bin ayyukansa yadda ya kamata. Don haka mu ma ƙalubale ne gare mu, ba kawai muna son manzon Allah da baki muna zaune kawai ana ta tafiya a karance, ba mu da ilimi a kai, abubuwan sun zo sai zama mana damuwa. Don haka dole mu ne mu ƙara himma mu yi karatu sosai don a ci gaba da kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna musu maraba, muna musu fatan alkhairi, muna musu addu'a Allah ya musu jagora, Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin maraba daga Imam Ibrahim Idris, Allah ya saka da alheri. To za mu miƙa abin magana zuwa ga Dr. Ibrahim Umar Disina don ya jagoranci wannan zama. Dr. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwa maraba, ina muku sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna marabtar kowa da kowa cikin wannan bakandamiyar lacca don tattaunawa kan kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman ma muna maraba da manya-manyan baƙinmu da waɗanda suka rako su, su ma waɗanda za mu ji daga gare su. A hannuna na dama akwai Malam Kabiru Bashir Abdulhamid Zage, Ƙofar Wambai, Abu Rumaisa, ɗaya daga cikin baradan da suka tsaya suka yi yaƙi suka kare sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a hannuna na ɗaya dama akwai malamina kuma mai gidana Dr. Muhammad Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo, kuma Algatafawi. Algatafawi sunan garinsu ne Gatafa, asalinsu daga jihar Jigawa. Saboda haka 'yan Kano ma ɗa ne suka samu. Hakika yau ba mu san me za mu faɗa ba. Mutanen Bauchi muna cike da farin ciki. Ganin waɗannan fuskoki da abin da suka gabatar wa al'umma kaɗai ya isa ya sa wa mutum farin ciki. Balle kuma muna fatar abin da za mu ji daga gurinsu za mu yi guziri da ƙarin alherin da Allah subhanahu wa ta'ala ya cusa a cikin ƙirazansu. Kamar yadda ɗan uwana Malam Abdulrahman ya gabatar, tsarin laccar za ta kasance ne ta nadawa. Tambayoyi za mu yi musu, tambayoyin nan Allah kaɗai ya san yaya suke, kan abubuwa daban-daban, duka abin da ke da alaƙa da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko ba ku ce yau sai gari ya waye ba, Allah kaɗai ya san lokacin da za a kammala. Ba tare da ɓata lokaci ko jan magana ba, zan fara gabatar muku da Malam Muhammad Kabir. Na san fuskar sai yanzu ba ɓoyayya ne a gurin kowa ba. Malam Muhammad Kabir dattijo ne, domin an haife shi a shekara ta 1987, 1987. Saboda haka ya kamata duniyar bidi'a ta san cewa akwai maza a gabanta. Sunna tana ci gaba da ƙyanƙyashe ƴaƴaye daban-daban. Malam ya yi karatunsa na digiri a jami'ar Nijar, kuma malami ne mai wa'azi, mai karantarwa, kuma marubuci. Na san kowa daga cikinku ya ga yadda ya jinjina littafinsa, inda ya ambaci cewa cikin wannan littafin ya tsiye ɗan tamore, ɗan gaba gaɗi, cewa ya sa ya ƙarya 51 ya faɗa masa a gabansa. To wannan littafi shi ma muna nan tafa da shi insha Allah. Malam Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo shi kan dattijo ne da gaske, dan ya girme ni da yawa. Shekarunsa sun kai kusan 45. An haife shi 1975, bayan haihuwar malaminmu da shekara 5. Bayan haihuwar malaminmu da shekara 5, duk gidansu malamai ne. Shi malamina shine na Sani, sannan akwai Salisu, kwamandan Hisba na Fage, sa'an nan akwai kuma shi na huɗu, Muhammadu Rabi. Malam ya yi karatunsa a jami'ar Musulunci ta Madina. Da na ce muku mai gidanmu ne da gaske ne. Lokacin da muka je jami'ar Musulunci na Madina, shi ne muka fi zuwa gurinsa wajen nusar da mu kan me ya kamata mu yi. Allah ya saka masa da alheri. Ya yi digirinsa na uku a jami'ar Bayero da ke Kano.
Kuma yanzu haka malam babban lecturer ne a college na koyar da malamai da ke garin Gumel a jihar Jigawa. Ina gani wannan ya isa. ‘Yan uwana, zance ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zance mai daɗi, zance da ba a gajiyawa. Bari mu ɗauko daga tushe. Za mu fara fuskantar da tambayar mu ta farko zuwa ga Malam Kabiru Bashir Abdulhamid. Gafata mala, wai sun ce maka hayaki. To nan ai ba hayakin za a yi ba, nan asalin ba jijjiga za a yi, wannan sunna za a karanta. Saboda haka sai a nutsu, saboda ana karanta zancen manzon Allah akwai buƙatar a nutsu. Ya kamata a ga alamar ɗalibta tare da ku, alamar nutsuwa, irin yadda ake gani a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama, gafata malam, muna so ka taɓo mana matsayinsa da darajarsa a tsakanin annabawa. Sun fi annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya fi su? Wani kallo suke yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama? Yaya Allah ya ajiye shi? Yaya shari'a ta ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayinsa a tsakanin matsayin annabawa?
أعوذ بالله، بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya damu a cikin wannan gari mai albarka, a cikin wannan masallaci mai albarka da fuskoki masu albarka. Dangane da tambayar da malaminmu Dr. Disina ya yi kan fifikon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan sauran annabawa, babu shakka wannan tambaya ce mai mahimmancin gaske, duba da mahimmancinta. Sannan tambaya ce mai girma duba da kasanto waɗanda za a yi magana a kansu, wanda su ne sila tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda su ne annabawa. Kafin na ba da amsa a kai, wajibi mai jan hankali dangane da wasu hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo sallallahu alaihi wasallama a cikinsu yake bayani akan cewa kada a fifita shashin annabawa akan shashi. La tufadilu bainal anbiya, kada ku dinga cewa wannan annabi ya fi wannan, wancan ya fi wancan. Wannan hadisi ya zo ta hanyoyi da dama, sannan malamai sun inganta shi, amma kuma wannan abin da zami bai ci karo da wannan hadisin ba, domin ko malamai na musulunci sun ba da fuskoki da ma'anoni masu kyawu dangane da shi wannan hadisi. Daga cikin ma'anonin da malamai suka bayar cewa hannun annabi sallallahu alaihi wasallama akan a fifita shashin annabawa zuwa shashi, annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin fifita su ta hanyar ƙasƙantar da wasu annabawan da kuma ɗaga darajar wasu annabawa. Wasu daga cikin malamai suka kalle shi akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin kada ku fifita su a bisa jinsi na annabta, kamar yadda ga dukkanin ɗalibai na hadisi sun sani, idan aka zo ɓangare na sabon annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ana amfani da sunan sahabi, to dukkanin sahabbai matsayinsu ɗaya, da wanda ya zauna da annabi shekara 10, da wanda ya shekara 23, da wanda kuma rana ɗaya ya ga manzo sallallahu alaihi wasallama, dukkanin sunansu sahabbai. Ina fata ana fahimta. Ta annabi shi ma abin da yake nufi a wannan hadisi shine sunan annabta babu fifiko tsakanin wannan annabi zuwa ga wancan annabi, amma a cikin za ka samu wani ya ɗara wani ta fuskar daraja ko ta fuskar wani mukami ko ta fuskar wani matsayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Kamar yadda su ma sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, idan sunan suhba ne, suna ne wanda ya game tsakaninsu, ba bambanci tsakanin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin da kuma me al-ansar, babu wannan bambancin. Amma idan ka zo kuma fuskar daraja da fuskar rigegeniya, za ka samu wannan ya fi wanda yake bayansa, wancan ya fi wanda yake ƙasa da shi. To wannan yana da kyau a ce mun fahimci wannan.
To girman manzo sallallahu alaihi wasallama akan ragowa annabawa abu ne wanda yake sananne da nassi na Alkur'ani mai girma da kuma nassi na sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama. Abu na ɗaya da za mu fahimci girma na annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma matsayinsa shine aya ta Alkur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa idha akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Wannan aya Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda al-Imam at-Tabari a cikin tafsirinsa ya kawo, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alƙawari akan dukkanin annabawa cewa in dai suna raye Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallam, to daga wannan lokaci annabtarsu ta ƙare, sai dai su kasance cikin mabiya na annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wajibi su yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam kuma su taimaka masa. To wannan kaga yake nuni da kuma ishara zuwa kan cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaba na dukkanin annabawa, ta yadda da a ce daga kan annabin farko har zuwa kan annabi Isa alaihi salatu wassalam, da a ce suna nan da rai a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, to dukkanin annabtarsu da manzancinsu ya yi isfaya, sai dai su kasance cikin sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kadai yana nuni da daraja da matsayi na annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma kasantuwar fifikonsa a kan ragowa annabawa. Hakanan daga cikin abin da yake nuni da matsayi na manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda yake sananne wanda dukkaninmu mun san shi mun karanta shi, hadisi na Isra'i da Mi'raj, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama aka tattara masa dukkanin annabawan Allah, sannan kuma ya jagorance su a matsayin limami, wanda wannan shi ma yana fito da matsayinsa tsakanin annabawa. Domin ko mun sani cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya nasanta mana cewa wanda ya fi kowa iya karatun Alkur'ani shine wanda zai jagoranci mutane a wajen sallah. To kaga kenan matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam da girma nasa shine ya bayu dukkanin annabawa ya kasance sun yi sallah a bayansa, kamar tsari ne na mubaya'a da canfa da suka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Hakanan na ɗaya daga cikin abin da zai nuna mana matsayi na annabi sallallahu alaihi wasallama shine ayar da muke karantawa ta cikin suratul Fathi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nassanta gafara ga annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ma zai iya yi da kuma abin da bai yi ba. Duk da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa saba mahaliccinsa ba, man zallazi ma sa'a qat wa man lahu husna faqat illa huwa sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya nassanta ya ce inna fatahna laka fathan mubina, sai ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wannan aya ta nuni zuwa ga girma na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yasa ma ɗaya daga cikin manyan malamai al-Imam al-Izzi ibn Abdussalam cikin littafinsa na Gayatu Sul yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan aya Allah subhanahu wataala ya nassanta gafara gare shi da abin da ma idan an kaddara zai yi na daga abin da yake na kuskure da kuma abin da bai yi ba. Ice amma a dukkanin annabawa na Allah subhanahu wataala da suka gabaci manzo sallallahu alaihi wasallam babu wani mutum ɗaya da Allah ya nasanta masa haka, tare da cewa su ma ɗin Allah ya gafarta musu idan ma za su yi ɗin, kuma Allah ya yafe musu idan sun yi ɗin, amma kuma ba a nassanta haka ƙarara a cikin littattafansu ba. Haka al-Imam al-Iz ibn Abdussalam rahimahullahu ta'ala yake faɗa. Haka nan daga cikin abin da yake nuni da girma da daraja na annabi sallallahu alaihi wasallam akan ragowar annabawa shine umumu risalatihi. Manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam manzanci ne wanda ya shafi mutum da aljan, ya shafi mutanen da suke farare da baƙaƙe, ya shafi mutanen farko da na ƙarshe, kowa na duniyan nan annabi sallallahu alaihi wasallama manzo ne zuwa gare shi. Shi yasa ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafo wasu abubuwa waɗanda aka fifita shi da su akan ragowa annabawa. A ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Annabi ya kasance ana aiko shi zuwa ga mutanensa kawai, amma ni sai ya zamto Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ni zuwa ga mutane baki ɗaya, wanda wannan hatta nassi na Alƙur'ani ya tabbatar da haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki inda yake cewa ila adin akhahum huda. Kaga Ad da Allah subhanahu wa ta'ala iya su kaɗai sai ya aika musu da annabi Hud. Hakanan mutanen da suke Samudawa, Allah subhanahu wa ta'ala nan ma sai ya ce wa ila Samuda akhahum Saliha. Kaga iya su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da annabi Salih zuwa gare su. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama saƙonsa saƙo ne na mutane da aljanu, farare da baƙaƙe, na farko da na ƙarshen su, duka manzo sallallahu alaihi wasallama an aiko shi zuwa gare su. Hakanan na ɗaya daga cikin abin da yake nuni da fifiko na annabi sallallahu alaihi wasallama akan sauran annabawa shine kasantuwarsa shi da cikamakin annabawa. Kamar yadda ya zo a hadisi wanda yake ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta annabawa tamkar wani gini wanda ya zamto an gama ginin, amma sai wata ƙofa guda ɗaya wacce ita ce ba a rufe ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan bulan da ba a sa ba, ka gama gini gaba ɗaya, ɗaki ne ka gina wa matarka za ku tare, amma sai zamto ko ina a rufe shi sai wajen bulo guda ɗaya ne ba a rufe ba. Shin wannan saƙon ɗakin ai bai cika ba kenan? Domin ko duk wanda ya shiga ya kwanta a kullum yana tunanin watakila za a iya leƙowa zuwa ga wannan ɗakin, wani abu zai iya shigowa zuwa ga wannan ɗakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ni ne wannan bulan, ni ne wannan tubalin da ba a sa shi ba a wannan waje, a daka ni ne cikamakin annabawa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka malam da alheri. Lalle malam zai ci gaba a wata gaba insha Allah. Ƴan uwana, kun ji kaɗan daga bakin malam kan matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama a tsakanin annabawa. La'alla wanda bai san wannan ba da abin da za mu ji nan gaba yasa yake wasa da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Muhammad Rabiu Dakta, mu tsallako zuwa al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu je kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suka rayu da manzon Allah, kuma yanda suka mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine zai zamto mana abun koyi. Su ne wanda Allah madaukakin sarki yake cewa fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Sai mun yi irin nasu ne muka zamto shiryayyu, muka yi musulunci na gaskiya. Dr. Muhammad Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, yaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke da manzon Allah? Ina matsayin manzon Allah a tsakanin sahabban manzon Allah?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwana musulmi na wannan gari mai albarka, garin Bauchi, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga, ina mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda ɗan uwa Dr. Disina ya tambaya na cewa yaya sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke girmama shi, mu sani cewa girmama annabi sallallahu alaihi wa sallam da ba shi daraja da kimanta shi ɗaya ne daga cikin haƙoƙin shi a kanmu. Allah yana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. A wannan aya Allah madaukakin sarki ya faɗi haƙƙi wanda wannan haƙƙi Allah yana da shi kuma manzon Allah yana da shi, alhaqqul mushtarak shine al-iman. Allah ya ce litu'minu bihi, dan ku yi imani da shi, wannan annabi da Allah ya aiko, wannan manzo da Allah ya aiko. Kamar yadda ake yin imani da Allah, haka sai an yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah kuma ya faɗa haƙƙi da manzon Allah yake ɓanta da shi, ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, Dan ku girmama shi, ku ɗaukaka shi. At-ta'zir, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul yana cewa at-ta'ziru ismun jami'un li nusratihi ko li nasrihi wa ta'yidihi wa man'ihi min kulli ma yu'zihi. Abinda Allah yake nufi wa tu'azziruhu, at-ta'zir suna ne da ya haɗe duk wani taimako da ƙarfafawa da kare Annabi sallallahu alaihi wasallama daga abin da zai cutar da shi, din yana cikin at-ta'zir. Dan haka da Allah ya ce wa tu'azziruhu, ana nufin dan ku taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kare shi, ku ƙarfafa shi. Sannan Allah ce wa tuwaqqiruhu. At-tawqir kuma suna ne da ya haɗa duk wani abin da yake ɗauke da nutsuwa da kwanciyar hankali, wanda yake a ciki akwai girmamawa, kuma ya zama an wa mutum mu'amala ta girma da karamci da mutunci, an kare, an fita daga yin duk abin da ya saba wa nutsuwa da hankali. Wannan shine abin da ake nufi da at-tawqir. To wannan ma haƙƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Girmamawa wadda muke magana a kai daraja ce sama da darajar soyayya. At-ta'zim a'la manzilatan min al-mahabba, domin ana iya samun so amma ba girmamawa, kamar san da kake wa ɗanka. Dukkanmu nan kowa yana son ɗan shi, amma babu irin girmamawa da in ya gan shi ya ba shi hanya, in ya zo guri sai ya zauna ya zauna, in ana tafiya zai bi shi a baya, duk babu wannan. Ita girmama da nake magana, amma kuma yana son shi, akwai almahabba a tare da shi. Kowa wanda yake da mata yana son matar, amma babu at-ta'zim a cikin wannan. Abinda ake nufi a nan, yadda ita za ta girmama shi, shi ba haka zai mata ba, shi ne gaba da ita. To kun ga ana iya samun almahabba biduni ta'zim. To amma kuma akwai almahabba ma at-ta'zim, kamar san da ɗa yake wa baban shi. Ɗa yana son baban shi kuma yana girmama shi kamar yadda shari'a ta koyar. Ba zai kirawo shi da sunan shi ba, ba zai yadda yana tafiya ya shige gaban shi ba, sai dai in shi ya ce shige gaba. In an je guri ba zai yadda ya fara zama ba sai baban ya zauna. Idan ya zo yana mai magana zai mai cikin ladabi. Kun ga ga soyayya ga girmamawa. To abinda shi yasa suka ce shi at-ta'zim a'la manzilatan min al-mahabba. To Allah ya nemi, Allah ya umarce mu da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna misali, bal ma sun yi fice, sun zama abin kwatance na nuna yadda wani mutum ko wasu mutane suke ƙaunar wani ɗan adam. Kuma cikin hadisi cikin Sahihul Bukhari, a hadisin Urwa ibn Mas'ud as-Saqafi, lokacin wannan Urwa bai musulunta ba, ma'ana bai musulunta ba lokacin da ya zo a abin da ya shafi sulhun Hudaybiya, ya musulunta daga baya. Amma lokacin da ya zo za a yi sulhun Hudaybiya, manzo Allah yana wannan guri al-Hudaybiya, Urwa ya zo a matsayin wakili na Qurayshawa. Aka zo aka kulla sulhu, aka yi ko kuma aka zo kan maganar sulhu. Da ya koma sai yake cewa Qurayshawa, ai qaum, ya ku mutane na, wallahi laqad wafattu ala al-muluki, naje gurin sarakuna daban-daban, wa wafaftu ala Qaisar wa Kisra wan Najashi, naje gurin Qaisar, naje gurin Kisra, naje gurin Najashi. Wannan manya-manyan sarakuna ne a wannan lokacin. Yace wallahi in ra'aytu malikan qat yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ban taɓa ganin yadda wani shugaba da mutanensa suke girmama shi ba irin yadda sahabban manzon Allah suke girmama shi. Yace ban taɓa gani ba. Kun ga sun zama abin fice, abin koyi. Sai yake cewa wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at, wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajahu wa jilda. Yace manzo Allah ba zai yi kaki ba sai wani daga cikin sahabbai ya cafe wannan kakin, ya shafa a fuskarsa da jikinsa. Yace wa idza amarahum, idan ya umarce su, ibtadaru amrahu, sai su gaggawa zuwa ga abin da ya ce. Yace idan zai alwala sai su kusa yin fada kan ruwan alwala ana goga, sallallahu alaihi wasallam. Yadda sahabbai suke girmama manzon Allah. Ku duba a nan akwai wata gaba da nake so in fito da ita.
Wanda shi wancan mutumin saboda jahilci da kuma munin abin da ke zuciya ya kasa ganewa. Duk wanda ya saurari tattaunawar da aka yi, zaka je yana cewa ai daga cikin abin da yake nuna mai muni, wai manzon Allah ya cire tufafin wani sahabi ya shafi jikin shi. Sai yake so ya nuna cewa wannan abu ne mai muni, duk da wannan bana magana kan ingancin riwaya ko rashin ingancinta, amma musallama tasliman jadaliyan cewa manzon Allah ya cire jikin sahabi ya shafa. Sai yake lissafa wannan a matsayin aibu, domin kun san malalata masu neman maza, Allah ya kare mu. Su yanzu idan suka ga ɗan uwansu yana shafa wani, sun san me yake yi. Amma wanda ba ɗabi'arsa ba ce, dan ma'ana ba harkarsa ba ce, kamar yanzu yadda muke zaune nan, da yanzu an gana ɗora hannuna kan kafaɗar dakta, ba wanda zai zaci cewa wani abu ne, saboda an san cewa babu mummunan wannan nufin a cikin zukatanku. Ni ma kuma da nake an san ba ɗabi'ata ba ce. To ku duba, idan ya zamana yawo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kakin da ya fitar, sahabbai na tarewa su shafa a jikinsu. Kai ba wannan ba, wannan ai abu ne da ya fito daga cikin manzon Allah. Tubar da manzon Allah ya sanya, sahabbai na ajiye ta su jika su sha su yi magani da ita. Menene matsala dan manzon Allah ya shafi sahabin shi dan ya samu albarka? Meye matsala a ciki? Saboda shi yana da mummunan niyya a zuciyar shi, shi yasa hatta abinda ba laifi bane sai a juya shi a maida shi laifi, a munana shi, sai kuma a ɓatar wayoyin, ya karanto ta ba daidai bai ɓata. To ga sabon manzan Allah, abin da suke wa manzan Allah, ruwan da ya yi alwala sai sun yi kokawa wajen kowa yana so ya samu. Amma nan zan faɗakar, wannan ya keɓanta daga manzan Allah. Kada ka je wani shehin kai alwala ka shanye ruwan. In ka shanye ruwan alwala shehi, to na shehi ka sha, ba dai yake da na manzan Allah ba. Shi manzan Allah daban ne, wannan khususiyya ce tashi kamar yadda malamai suka faɗa. Haka nan daga cikin irin girmamawar da sahabbai suke wa manzan Allah, in yana magana shiru suke. Har ma ya zo a hadisi a Abu Sa'id al-Khudri yana cewa wa sakata nasu ka anna ala ru'usihim at-tayr. Idan manzan Allah yana magana, sahabbai suka yi shiru kamar an ɗora tsuntsaye akan kawunansu, idan sun motsa za su tashi. Irin yadda suke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba nan abin ya tsaya ba. Abdullahi bin Amr bin al-As ko Amr bin al-As yana cewa ba wani wanda na fi so irin fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wani wanda nake ganin girma da ɗaukaka da daraja fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace saboda girman da nake gani na Annabi ba na iya ƙura ido in kalle shi, saboda yadda yake ganin girma na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace kila da za a ce in sibata shi ma ba zan iya ba, saboda ba na iya cika ido na da shi. Wannan hadisi yana cikin Sahihi Muslim. Abu Sufyan lokacin kafin ya musulunta ya zo ya ziyarci ‘yarsa Ummu Habiba, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina. Da ya zo ya shigo inda take, akwai wata tabarma wadda manzan Allah yake zama a kai, shimfiɗa ce ta manzan Allah. Sai ya je zai zauna, sai ta naɗe. Babanta ne fa, sai ta naɗe tabarmar. Sai ya ce, ya ke ‘yata, kina ganin tabarmar ce ta yi kaɗan in zauna a kanta, ko ni ne na yi kaɗan in zauna kan tabarmar? Sai ta ce masa, huwa firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shimfiɗan manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Wa anta mushrikun najisun, kai kuma mushriki ne najasa, dan lokacin bai musulunta ba. Falam uhibba an tajlisa ala firashi, naka bana so ka zauna a shimfiɗan manzan Allah. Kana ganin waɗannan mutanen masu yi wa manzan Allah irin wannan girmama da ƙauna, kunnensu zai iya saurarar irin abin da wancan yake faɗa kan manzan Allah? Idan ya zama tabarmar da manzan Allah yake zama ta samu daraja da kima, babanta saboda ba musulmi bane ba zai zauna akai ba. Ko ne yana nuna mana yadda suke girma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba nan lamarin ya tsaya ba, ya zo a riwaya, hatta idan manzan Allah yana gida, in za su buga ma inda yake, to da farce ake buga dan kada a buga da ƙarfi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ɓangaren girmama yana nan da yawa. To haka kuma a cikin girmamawar kuma haka suke wajen biyayya. In manzan Allah ya abu, ba sa jira su ji cewa me dalili. In dai manzan Allah ya abu, an gama. Hadisi a Bukhari, manzan Allah ya ɗauki khatam min hadid, zobe na ƙarfe ya sanya, sai duk sahabbai kowa ya nemo ya sanya.
Manzo Allah da bayan wani lokaci manzo Allah ya cire yar, sai kowane sahabi ya cire nashi yar. Ba tsayawa a ce dan me manzo Allah, raunin mu ne ya kawo idan abu an ce sunna ne mutum ya ce to tunda dai ba wajibi ba ne, tunda dai sunna ne bari in ba. A'a, su sabban manzo Allah inda an ce manzo Allah ya abu an gama. Kowa kuma yana yi iya gwargwadon yadda zai iya. A cikin su ma wani ya bi wani bibiyar irin waɗannan abubuwa ɗin. To duk wannan yana cikin irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke girmama shi. Abu na ƙarshe da zan faɗa, kana ta motsi. Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah a nan ya kira mu'mine ya ce kada ku daga murya ku sama da ta annabi. Lokacin da wannan aya ta sauka, sai zamana Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, mutum ne mai murya mai girma, mai ƙara. Amma da ayar ta sauka, idan ya zo yana magana sai manzo Allah yana cewa me kace, me ta bai ji ba, saboda yadda ya kasa da muryar shi. Ɗaya daga cikin sahabbai wanda yake Sabit, in ban manta sunan shi ba, Sabit ibn Shammas ko Shammas ibn Sabit, ɗayan biyu dai. Mutum ne mai magana da ƙarfi, ɗabi'arsa haka take. Da ayar ta sauka sai ya ga to yanzu shi da yake magana da ƙarfi, in ya je gaban annabi ya yi magana da ƙarfi zai iya samun matsala. Sai dai na zuwa gudun da manzon Allah yake, saboda gudun kai da ya saba manzon Allah, kada ya saba umarnin Allah. Manzon Allah ya duba bai gan shi bai ce ina wani, aka ce ya Rasulullah, ai ka je tunda aya ta sauka sai yayi nisanta dan kada ya zo ya daga murya aikin shi ya lalace, dan shi kuma halittarsa haka yake. Sai manzon Allah ya ce ku je ku gaya masa shi baya cikin ƴan wuta, shi ɗan aljanna ne. Haka suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Misalai suna nan da yawa birjik, inda za a shiga mutum zai yi mamaki. Da fatan za mu kwaikwaya mu kamanta, Allah ya ba mu iko.
Amin. Allah ya saka da alheri. Amma Malam Muhammad Rabiu, ina roƙonka nan gaba idan ka ɗoro ka koro magana, zance ne fa ake kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu san zuciyar mutane cike take da san manzon Allah. Ina gudun kada wani ya ce ni ma na yi laifi da na dakatar da magana akan manzon Allah. Ba ka ganin yanzu da yawa sun yi shiru, kowa yana tsoron a ce yana tare da waɗancan, saboda ya san mutane idan aka ce manzon Allah idan su rufewa yake yi da ƙauna sallallahu alaihi wasallam. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami kiramu inna tashabbuha bil kirami falahu. Duk abin da yasa ake waɗannan zantuka ake karanto mana labarin magabata dan mu koyi dan mu amfana. Malam Kabiru Bashir Abdulhamid, za mu so mu ji mu musulmai 'yan baya da ma na farko, menene hakkokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kanmu? Shin surutu ko kabbara ko mai fushi kaɗai, ko menene hakkokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kanmu har zuwa yau?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daga cikin haƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ya kamata dukkanin musulmai su san shi, haƙƙi na ɗaya shine imani na gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda ake cewa al-imanu sadiq. Wajibi ne dukkanin mumini, dukkanin musulmi ya kasance ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma imani na gaskiya. Wannan shine haƙƙi na farko akan mu dangane da manzo sallallahu alaihi wasallam. Haƙƙi na biyu, wanda shine Dakta i taɓa wani ɓangare nasa, shine girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana cikin haƙƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a girmama shi, a mutunta shi, a kambama shi, a ɗaga darajarsa. A bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a mutunta sunnarsa, a duk sanda ake bayani a kansa ya kasance an saurara saurare na mai gamsuwa, mai nutsuwa, wanda ya faru a lokacin zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yadda. Wasu sun zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna masu wasa a cikin wannan masallacin. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya sa aka kira masa waɗannan mutane guda biyu, ya tambaye su, yake cewa ‘yan ina ne ku? Suka ce a daga wani ƙauye miki. Sai na Umar sai yake cewa to kun ci sa'a, Da a ce 'yan birnin Madina ne ku, yace wallahi da sai na zane ku. Yace saboda wannan masallacin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ba gurin wasa bane ba. To sa malamai suka ce na ɗaya daga cikin abin da mutum zai yi na girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan wafatinsa shine kasance ya mutunta sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya mutunta dukkanin wani abu wanda yake mai kima ne, mai daraja ne, wanda ya danganci manzo sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi ya fitar da hadisi wanda ya inganta shi, kuma al-Imam Az-Zahabi ya masa muwafaka akai, daga Abdullahi ibn Buraida, daga mahaifinsa Buraida, yake cewa mun kasance muna zama a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan muka zauna ba ma iya ɗaga kanmu mu kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda girmama shi da mutunta shi. Haka Buraida yake faɗa kamar da ɗansa ya rawaito daga gare shi. Hakanan haƙƙi na uku shine girmama shari'a na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma riƙo da ita hannu bibbiyu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin da Al-Imam al-Hakim da ya rawaito kuma ya inganta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi mutane akan abin da zai faru a ƙarshen zamani na inkari ga sunnarsa, na musu ga sunnarsa, na watsi da hadisansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada da gaske wani mutum yana zaune akan kujerarsa kawai ya dinga buɗan baki yana mai cewa abin da muka gani a littafin Allah shi za mu imani da shi, iya abin da ya zo a Alƙur'ani shi za mu gasgata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to kada ɗaya daga cikin ku ya sake na riske shi a cikin masu faɗin wannan zance. Ya ce ku sani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta kamar wanda Allah ya haramta ne, abin da kuma Allah ya Annabi ya halatta shi kamar wanda Allah ya halatta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an bani Alƙur'ani da kwatankwacinsa, kwatankwacinsa shine sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam. Hakanan na ɗaya daga cikin haƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙaunarsa, ƙauna ta gaskiya. Dukkanin wani musulmi wajibi ya ji a zuciyarsa yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama sama da komai. Kamar yadda ya zo a hadisin Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama to mai cikakken imani ba har sai ya so ni sama da mahaifinsa, sama da 'ya'yansa. Wanda ya samu wannan soyayya to shine wanda ya samu soyayya ta gaskiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan a ƙarƙashin wannan wajibi ne ya kasance mun yi koyi da waɗanda hatta ba ma mutane ba ne su. Idan ya zamto a yau dutse na Uhud zai yi shauƙi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina kuma ga kai ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Bukhari, hadisin Anas dan Malik, ya hau kan dutse Uhud da shi da Abubakar da Umar. Wannan dutsen sai da i girgiza, ita motsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka dakata, ya ce a kanka akwai manzo, sannan akwai as-Siddiq, shine wa sai na Abubakar Siddiq, akwai kuma Umar, sannan kuma akwai sai na Usman Ibn Affan. Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. Hakanan a hadisin Bukhari, kututturan dabino wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a yi masa mimbari yake hawa i tattauna da mutane, i musu wa'azi, i faɗakar da su. Da aka gina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mimbari, sai da ta kai wannan kututturan yana yin kuka, kukan da hatta sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ji. Sai da Annabi ya zo i kama wannan kututturo yana lallashinsa. Tana kuma kai mutum mai hankali wanda Allah ya azurta ka da imani, wajibi ne ka ƙaunaci manzo sallallahu alaihi wasallam. Hakanan na ɗaya daga cikin haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama a kanmu shine yawaita yi masa salati. A koda yaushe ya kasance mutum ya riƙi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un salati wanda yake muƙayyad na lokaci ko na sallah ko kuma na ranar Juma'a ko kuma salati wanda yake mutlaqi. A wannan babun ina kwaɗaitar da 'yan uwana ɗalibai cewa mu koma mu karanta littafi na Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya rasu shekara ta 751, ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, littafin sa na Jala'ul Afham fi salati was salami ala Muhammadin khairul anam, littafi ne wanda hatta waɗanda suke suna da bambancin aƙida da su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun yi bayanin kan cewa babu wani littafi da aka rubuta wajen bayanin fa'idar salati da mahimmancin salati da guraben da ake yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sama da wannan littafi. Akalla akwai wajen fa'ida 80 da ya fitar da ita akan mahimmancin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Haka na akwai kusan gurabe 80 nan ma da ya fitar wajen yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. A daka littafi ne wanda yake mai mahimmancin gaske, wanda yana da kyau ɗaliban ilimi a ce sun karanta shi. Hakanan na ɗaya daga cikin haƙƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama a kanmu, haƙƙi na shida, shine biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine tushen nasara a cikin rayuwa. Dukkanin wanda iwaye gari yana cikin masu kangara, masu kauce hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutum ba shi da rabo a duniya, sannan ba shi kuma da rabo a lahira. Domin ko Allah subhanahu wa ta'ala ya alakanta biyayya a gare shi da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan ya alakanta soyayya gare shi da biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yana cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Idan har kun kasance da gaske soyayyar da kuke wa Allah subhanahu wa ta'ala, to ku yi biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Biyayya ga Annabi shine zai janyo muku soyayya ta mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan na ɗaya daga cikin haƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi.